To ina so in faɗa wa duniya cewa wato Kashim mutum ne a gaskiya na musamman wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓe shi, wanda tarihi zai daɗe yana tunawa da wannan mutumin, kuma tarihi zai daɗe yana yi masa addu'a. A jihar Borno, in aka yi maganar ba da gudunmawa ga addinin Musulunci, dama wannan tarihi ne na mutanen Borno. Mutane ne wanda aka san su, mutane ne masu addini, kuma sun taimaka wajen yada addinin Musulunci. Amma gaskiya tun a tarihin siyasa, tun da aka fara gwamnati a Borno, babu wani mutumin da a matsayinsa na gwamna ya ba wa gudunmuwa wa addinin Musulunci, gudunmuwa wadda na gani na faɗa, wanda tarihi ba zai manta ba, kuma tarihin da ci gaban Musulunci a Borno ba zai cika ba in ba ka faɗi wa'annan abubuwan ba. Babu kamar Gwamna Kashim Shettima. Ba za ka iya ma faɗi duk abin da ya yi ba, amma mu da muke zaune a nan Borno, kuma mu da muka karanta addinin Musulunci, ni ina son gaya maka digiri na uku a shari'ar Musulunci. Saboda haka gudunmawa da za a ba wa Musulunci abu ne wanda ya kamata ce na san shi, kuma ya kamata ce ya dame ni. Ina son gaya maka, a alal misali, da kafin Kashim ya zama gwamna, in ka shigo Borno ba za ka iya gane bambanci tsakanin Borno da kowane state ba, don ba za ka ga wani alama wanda yake nuna cewa wannan gari ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi na Musulunci ba. Zuwan Kashim ɗin nan ne ya yi katafaren masallaci wanda ake kiransa Umar ibn al-Khattab, wanda wannan masallacin bayan salloli guda biyar da ake yi yanzu, kaga masallacin nan ana koya wa samari addini, ana koyar da Alkur'ani, ana kuma ga makarantar Islamiyya a tattare da ita. Kashim masallatai, masallatai, masallatai a Borno wanda ya gina, wanda ya gina, wanda kuma zai gina ya hada da Islamiyya, ya gina ya hada da Islamiyya, ina so in tabbatar maka ya fi 50. Kuma masallatai na Juma'a da ya gyara, da ya gyara, wallahi ba za ka iya, ba za ka, shi da kanshi Kashim din yau ko yaya ka tambaye shi ya baka labarin iya masallatan da ya iya gyara, wallahi ba zai iya faɗa maka ba. Ka yi magana babban masallacin nan, babban masallacin nan sama da shekara 30 yana zaune, kusan shekara 30 aka yi ana wannan sallah a temporary masallacin nan. Yau albarkacin Kashim ne aka yi masallacin da babu irinsa a arewacin Najeriya. Wataƙila ka kwatanta shi da na Yobe kawai, amma in ka cire wa'annan masallatai guda biyu a arewacin Najeriya, ba za ka samu masallaci irin wannan ba. Mutane shugabannin APC ya kamata su mai da hankali cewa a cikin al'amarin Kashim nan akwai al'amari daga Allah Subhanahu wataala. Wannan mutumin yadda ya taso, ba wani gida ne mai kuɗi ya taso ba, har Allah ya mai da shi gwamna, akwai aya a ciki. Lokacin da ya rungumo Asiwajun nan, yana tallan Asiwajun nan, mutane suna ganin kamar shirme yake, yana ɓata lokacinsa. Albarkacin jajircewarsa da addu'o'i, yau gashi Tinubu ya samu tiket. Lokacin da aka zo ana magana vice president, ba wanda yake kawo magana Kashim ba. Amma ya aka yi yau kuma Allah ya sa Kashim ɗin ya zama na shine wato running mate na Bola? Wannan duk ga mai hankali zai fahimci cewa akwai ishara, akwai wani abin da Allah yake nufi akan wannan. Akwai waɗansu marayu, akwai waɗansu talakawa, akwai wata matar da ba ta da miji, ba ta da ɗa, da ta tashi da daddare ta yi addu'a, Allah ya karɓi addu'ansu, shi yasa ya zaɓa musu Kashim da Bola Ahmed Tinubu.